Har godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Wannan taro Katsina, na ce musu akwai dalilin da yasa suke so a kawo a Katsina. Suka ce eh, dalili suna so su mutunta ni kuma su mutunta jihata, saboda ni ne muƙaddashi, ni ne na ƙirƙiro wannan ƙungiya, kuma muna zaman lafiya da su. To na ce baiwa a canza saboda gudun kada wani ya ga cewa kamar an yi abin dan ni. Suka ce a'a, a yi haƙuri, a Katsina za a yi shi. Na ce to alhamdulillah, mun gode ma Allah. So alhamdulillahi, mun samu kyakkyawar tarba daga shugabanni waɗanda kamar wanda yadda muka buƙata ɓangarorin nan guda uku, kamar yadda muke haɗa cikin ƙungiyar nan. Ƙungiyarmu ɓangare uku take: akwai Kudawa, akwai Gurmaɗa, akwai Jamus. Kuma ina jin shekara ta 7 kenan da muka kafa ƙungiyar nan. Ina ganin duk wanda yake cikin ƙungiyar nan bai iya a kadai bai iya kawo maka record na irin ayyuka na alkhairi da muka yi a ƙungiyar nan. Da muka zo muka tattauna, muka fara, kahin ma mu fara rijista na ƙungiyar nan, na nuna musu cewa to ba wai maganar nishaɗi, wasa da dariya kaɗai ba, yana da kyau a matsayinmu na musulmi gaskiya a ce mun haɗa irin wannan, ya zama cewa muna da wata hanya da tunanin da ya kamata a ce muna taimaka ma juna idan wani abu ya taso. Idan abu ya taso na alkhairi, za mu faɗi a group, za a ga mutane kamar su abin ya shafa, kamar su za a yi abin ya shafe su. Haka kuma in abu na damuwa ne, za a ga kowa ya fito yana nuna damuwarsa. So wannan shine abubuwa da ya ƙara haɗa mutane, wanda duk wanda ya shigo ƙungiyar sai ya ce gaskiya Allah san barka, gaskiya bai taɓa sa shiga cikin ƙungiya mai manufofi irin wannan ƙungiyar ba. Alheri. Kamar yadda na faɗi, ƙungiyar mu ba ta da wani ɓangaranci ba, ƙungiyar nan ba ruwanta da ɓangarancin cewa wannan ba Gurma ɗaya ne, wannan ba Kuɗe ne, wannan ba Are ne. Mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, duk abin da ya samu ne ya shafi kowa. Haka ake. Kuma dukkan yadda wata matsala ko da wani ya ɓata ma wani rai, insha Allahu da an ji sai ka ga kamar ma ba a taɓa yi ba. Bai yiwuwa dama kowa ya sani an ce zo mu zauna zo mu saba. Duk inda ka tara al'umma dole sai an samu bambancin ra'ayi. Akwai wanda za ka ga da yayi magana za ka ga mutane sun fito ana ta magana, ana sharhi akan magana shi. Wani idan ya sai ga ba a yi. So kaga wannan ya danganta daga ra'ayin da misali yanda yake mu'amala da mutane, ko kuma shi ma yana da irin nashi ƙorafe-ƙorafe, sai ga wani in ya magana ma ba a cika damuwa da shi ba. So alhamdulillahi muka samu ainihin jama'a, Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da mutane na kirki, a wanda yake gaskiya ina alfahari da tafiyan nan ƙwarai-ƙwarai da gaske, domin kamar yadda na faɗi a baya, wallahi ba ma iya kawo irin ci gaba, irin abubuwa alkhairi da ƙungiyar nan ta gabatar ga al'umma, mutanen da muke tare da su a cikin wannan. Wannan shi kan shi abubuwa ne na alfahari gare mu, inda ainihin dukkan ainihin abu in ya taso na taimakekeniya na kuɗi, duk irin halin da ake ciki, wallahi za ka ga mutane suna yin bakin ƙoƙarin shi. So mun gode ma Allah subhanahu wataala, kuma ina gode ma al'umma da Allah ya haɗa mu a cikin wannan tafiya mai albarka, kuma ina ƙara gode ma al'umma a irin haɗin kan da muke samu. Kamar yadda muka rubuta a dokokin ƙungiyarmu, duk wanda ya shiga, idan muka sa mutum ɗaya yau, sai mun tura mai dokar ƙungiya wanda zai gani a rubuce, kuma za mu tura mai dokar ƙungiya a faifan murya domin ya san in bai karanta ba zai saurara ya ji dokokin ƙungiyarmu. Ƙungiyarmu babu cin mutunci, ƙungiyarmu ba a zagin ɗan dambe kowane ɓangare. Duk abin da ɗan dambe ya yi, baka isa ka hito wai ka zagi ɗan dambe, kana zagin shi ko mai kake ba da a ƙungiyar da za mu cire ka. Kuma ba ka zagin mai gidan dambe, ba ma shiga hurumin kowa. Mu abin da muka ce, ƙungiyar nan ƙungiya ce ta sada zumunci, ƙungiya ce ta masu ƙaunar dambe. Ƙungiyar nan mun haɗu domin mu taimaka ma waɗannan masu gidaje na dambe, mun haɗu domin mu taimaka masu da shawara. In wani abu ya kama na taimakekeniya, dukkan shugaban da yake muke tare da shi, yake tare da mu, in abu ya kama nashi, in ya gaya mana, in Allah ya za mu yi bakin ƙoƙari mu nuna mai yadda yake tare da mu ma muna tare da shi. So ƙungiyar mu ba ta da wani ɓangaranci, ƙungiyar mu ba a cin mutuncin ɗan dambe, ba a cin mutuncin mawaƙin dambe, ba a cin mutuncin mai gidan dambe, ba a cin mutuncin memba. Kowanne mutum in muka samu da kayi magana ɗaya da ta saba mu doka, kahin ma ko ina nan ko wannan, duk wanda yake shugaba wallahi zai taka ma birki, kuma za a ce ka hito ka ba da haƙuri akan maganan nan da kai, kuma insha Allah za ka ga an yi. To shi ya sanya ina ganin gaskiya mu shekara da shekaru haka muke tafiya, uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya muke maɗaurin ki ɗaya.
Gidan nan har na kai ga chief admin, na zo na samu wasu Wanda ba su kai wannan matsayin ba, Allah ya sa na kai wannan matsayin. To ba abin da zan ce da ƙungiyar nan sai dai in ce Allah ya saka alkhairi. Duk kuma mutumin da zai kawo mana alkhairi, muna ƙoƙarin Allah Ubangiji ya kawo mana shi. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙungiya tamu. Abin ci gaba Allah ya kawo mana shi, abin da zai taimake mu muna fatan Allah ya kawo mana shi. Na gode, ina kowa da kowa fatan alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya.
Ne a matsayin wakili, ina wakiltar commissioner, Honorable Commissioner, Ministry of Youth and Sport Development. Saboda dalili invitation dai an kai mashi, to amma kuma ta kama yayi tafiya bai kasai. Tun shekaran jiya sun tafi da 'yan wasan Katsina Academy ba su nan. To shine muka yi magana, aka ce in zo in wakilce shi, in ma wani saƙo ne in ya dawo insha Allah za a isar mashi. Kamar yadda na ji daga bakin shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka, ina fatan Allah ya sa albarka a cikin wannan tafiya ta ku. Allah ya shige muku gaba, Allah ya sa albarka, Allah ya sa a yi jagoranci.
Kamar yadda mai jawabi shi ma ya gabata ɗazu, ya yi magana cewa duk abin da aka zo da shi suna roƙon ƙungiyar dambe na Katsina su kalle shi da idon basira kuma a tallafa. To wani abin sha'awa, kusan yana jin kila in Allah ya a nan jihar Katsina za a fara yin shi. Zaman da ake yanzu za a buɗe Dambe Academy a Katsina, wanda yana ji duk Najeriya babu shi, kamar yadda ake buɗe ƙungiyoyi ko wurare na 'yan ƙwallo. Da ni aka je, da ni aka kewaye wurin, aka sabe na wurin da za a yi wannan abu. Mai girma gwamna niyyar 'yan damben nan matasa ne, 'yan damben nan 'ya'yanmu ne, abokaninmu ne, yayyanmu ne. So wannan abin da za a buɗe, za a koya masu darasi, karatu na boko na zamani, za a koya masu na addinin musulunci, kuma za a koya masu sana'o'i, wanda idan sun gama kuma za a ba su tallafi domin su je kowa ya samu dogaro da kanshi. A kusan bayan nishaɗantar da mutane da ake wajen dambe, a'a, su kansu makaɗan suna ba da gudunmawa wajen haɓaka adabi na Hausa. Waƙa, idan ka saurari kalamansu, suna isar da saƙonni, hanya ce ta tsaye da saƙo cikin sauƙi. Suna haɗin wasu abubuwa waɗanda can da da can an ba su, to amma za ka riƙa jin ire-irensu suna kawo su cikin abubuwanmu. So duk abin da aka zo nema, mu shirye muke mu ba da gudunmawa, musamman wannan sabon shugaba namu wanda ga su Aminu nan za su ba da shaida. Ba mu taɓa samun mutum wanda ke sha'awar dambe ba. Duk sanda aka zo aka ce za a yi baki kuma ba za a yi baki ba, za ku ga yana wurin. Dan yanzu haka ba dan yana Abuja ba, yana tabbatar muku da shi za a yi wannan taron. So ya ce in isar da saƙon shi na alheri da fatan shi na alheri, kuma in sanar da ku cewa ruhin shi na nan tare da mu, kuma yana mun fata alheri. A ƙarshe ina roƙon a matsayina na wakilin shi da shi da Allah mu ma a sa mu cikin wannan ƙungiya ta ku mai albarka. Allah shi taimaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, mai aiwatar da ikon shi akan yadda ya so, babu wanda ya sai canza mashi. Yau muna miƙa wa Allah godiya, ko muna godiya gare ku yadda aka zaɓi wannan jiha tamu mai albarka, aka ce a nan za a kawo wannan taro. Ya zama lalle in gode ma Allah saboda abu biyu zuwa uku. Na ɗaya, kamar roƙo da mai girma ciyaman ya yi, ya ce a madadin shi na ɗan jihar Katsina kuka kawo taron nan, kuma mataimakin ciyaman ya yi magana ya ce ya kamata mu jajirce mu sani saboda ɗan uwanmu ke jaye da wannan ragama. To ina mai tabbatar muku da ni Aminu wani bai taɓa ƙulla amana da ni ba na sani ba. Sannan in na ce na yi nan nan na yi, kuma na gode ma Allah, babu wata ƙungiya ta magoya baya wadda ta taɓa tunanin ta kawo taro jihar mu. Duk ran da muka taka sai dai mu ji za a yi a wani wuri. To na tabbatar muku da wannan lissafi da mai girma sakatare ya yi muku na Katsina Academy da za a yi, in kun ga wani ya shigo ku kuka jawo shi, da ku za mu yi amfani yadda kuke da wakilan nan guda uku. Ita gwamnatin nan ta Katsina da za ta yi, mu ɗan cikin gida ne ba wani ba. Kuma ina mai tabbatar muku ƙarƙashin jagorancin ku za a yi wannan. Banda wannan, akwai dan wanda za mu muku albishir wanda muka shirya na mai girma gwamnan jihar Katsina da mai girma darakta, wanda za a yi inter local government, local government 34 za ta kawo 'yan dambe, wanda aka saka mota ta naira miliyan 5 Na biyu za a ba shi keke napep. Na uku za a ba shi mashin na naira miliyan 2. Ku ne za ku kawo a nan 'yan dambe ku bani, ba ni ba ne Aminu zan ɗauka. Kuma ku yi tsakaninku da Allah, mu yi tsakaninmu da Allah, saboda mu tabbatar da duk abin da muka yi Allah zai tambaye mu. Allah ya ɗora mana nauyin yaran nan mu sauke shi. Kayan dai a fara gasa za mu kawo su dan galadi masu sayar da muke gasa su kiwo ba burin burin muke ba, sai abu ya zo ƙasa nake cewa za a yi. To insha Allah sakatare da darakta sun tabbatar mana da wannan mota akwai ta final ta naira miliyan 6. Sannan keke napep ɗin na naira miliyan 3 a kai. Wallahi wallahi ba ni za a je ba, ku zan ba. In mun ba ku ku kawo 'yan dambe ba mu buƙata. Muna da chairman kwamiti ɓangaren tsaro, zan so a ce yana cikin ƙungiyar nan, ba wani ba ne ba, DPO Kangiwa, sarkin yamma. Kuma zan so ku ziyarci dakta a ce sun zo wurin nan, saboda duk abin da za mu yi mu sarkin yamma muke ba. Shine wakili na kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha a ɓangaren wannan hidima tamu. Idan muka ba shi ba a kamo mu sai ranar final. Kuma domin Allah mutum ne jajirtacce mai amana kuma wanda za ku ji daɗin tafiya da shi. Tun daga su kifo ga ɗan galadima, ina roƙo kafin nan ku tashi, in ma an tashi ku samu sarkin yamma, ku samu dakta, ku samu Alhaji Isiya, ku zama da su saboda suna ɗauke da hidiman nan. Kuma na gode ma Allah, za mu yi abin da ya dace insha Allah, ba za mu ba ku kunya ba. Abin da kawai muke so a yi, duk abin da za a yi mu haɗu tare mu zauna don mu gudu tare mu tsira tare. Duk abin da za a yi, babu abin da za ku ce kun zo Katsina ba ku ga karamci ba. Wani bako da duk za ku ko abin da za a karrama, ko daga wace nahiya yake, ko ta Afirka ko daga ƙasar waje, ku kawo shi, mun yi alkawari za mu aje shi, kuma gwamnatin jiha za ta shiga hidiman nan. Saboda ba za mu iya ba sai da ku, ba za ku yi ba sai da mu, kuma komi ido shine mu. Yau kun ga da jihar Katsina ta zama a dambe, kun same mu zaune da mu da supporters lahiya. Ban taɓa zuwa ne dambe ba, ina gode ma Allah, ina gode ma supporters ɗin nan. Na ga matsalolin da ake samu wani gari, ni ba taɓa samun matsala ba. A ce yan dambe na ɓangare kaza ku sa kayan, ko yan dambe na ɓangare kaza ku ebe kaya ku bar gari, ko yan dambe na ɓangare kaza ku tafi, ni ba taɓa mun wannan ba. Saboda mun tsaya mun jajirce mun yi abin da ya kamata. Su ma magoya bayan nan suna ba mu haɗin kai. In an ga kuskure suna kiran mu mu zauna gefe, su ce mana akwai matsala fa a guri kaza, mu gyara kaza, mu gyara kaza, za mu zauna mu gyara. Idan ban nan wani lokaci su ne suke kula da damben saboda jihar su suke so ta wuce ta wuce kowace, kuma an ɗauko hanya. Amma ba za mu iya mu sai da taimakon ku na addu'o'i, ta gudunmuwa, ta goyon baya. Ubangiji Allah saka muku da alheri, kuma insha Allah za mu tsaya, za mu tsare, za mu yi abin da kamata. Sannan dama ina da babban abin da yake damuna, nika yi hira ga YouTube da ni da ku 'yan damben da 'ya'yanmu kuma ƙannenmu ne, saboda da adamu ba wanda ya girme mu, duk mun girme duk uban da ke yi. Ka goga daga ƙanan mu sai ɗanmu. Ya kamata mu gaya masa gaskiya ta hanyar abu uku. Na ɗaya, mutum ya zauna da iyayensa lafiya. Na biyu, mutum ya kauce ma shaye-shaye. Na uku, abin da ake samu a adana. Idan kana adana ba ka kalla abu na bayanka. In ba ka shaye-shaye kuma za ka je ka zauna lafiya da iyayenka. In ka zauna lafiya da iyayenka, Allah zai samu abin ka albarka. Da immediately insha Allah bacin wannan academy da za a yi, muna mai tabbatar muku ita jihar Katsina za ta ɗebi 'yan dambe zuwa Qatar, za su tsallaka Najeriya. Kuma insha Allah ku da kuke nan, in Allah ya so da ba za mu tafi ba babu wakilcin ko da mutum uku ne a cikin ku. Abinda muka ɗauka, sakatare, wannan bayani da muke ba muna shi ba bisa bututun banza. Na rantsa da Allah sai ya je gaban gwamna. Yau ina da tabbatar muku ana ba darakta takardar nan, in ya ruga ba inda zai burki da ita sai gaban gwamna. Kuma an share wuri kamar da sakatare ya waɗi, gwamna ya approval, an yi ba za a yi ba. Yadda ake academy na ƙwallo za a yi na dambe a jihar Katsina. In ka kawo ɗanka in daga yankin kudu ya yi to za a zauna da ɗan galadima ya cika fom, ya sa hannu, a ba shi dokokin makaranta ya je ya zauna. In ya zo daga ɓangaren Jamus, su Bishir su kifo su ne za su kawo shi, a zauna da shi, ya cika fom, ya sa hannu, uban shi ya kawo shi ya zama ɗalibin makaranta. In ya zo daga ɓangaren Gurmaɗa, su sarkin yamma ne za su kawo shi da su da su. Sannan ko daga ina kuma gwamna ce karatun nan free ne, sannan za a ba su abinci sau uku a rana, kuma suna karatun suna sana'a.
Suna dambe. To ya zama lalle ya kamata a gode mai girma gwamnan jihar Katsina na wannan abu alheri da ya kawo. To amma muna da maganganu za mu ajiye saboda wasu na so su tattauna. Allah saka muku da alheri, ina muku fatan alheri da kyakkyawar zato. Kuma ba zan manta ba da halarci da karamci wanda wannan ƙungiya ta yi mani. Allah saka muku da alheri. Na gode ƙwarai, ko ba za mu ba ku kunya ba. Tun daga yau ku tsaya ku kalli dambe, za ku ga abubuwan da za su gaba da gudana. Na gode.
Kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na tashi da nan gurin, kusan yawancin jawabin da za a yi magabata sun yi jawabi. Sai dai akwai ɗan wani abu da ɗan da zan ƙara. Dan ba a ce an yi ba an gama komai da baki. Ina son farko dai in ɗauki gaisuwa ko kuma jinjina da godiya ga mai girma gwamna. Because mun kai ƙorafin wajen mai girma gwamna, ko mai girma gwamna ya ansa, ya amince kuma ya yarda. Kamar yadda shi Aminu Nasta ya faɗi, wallahi duk abin da ya faɗi shi ne zahiri gaskiya. Mun tabbatar da cewa da an fara implementing budget, to wanda duk ya je open theater zai tabbatar da cewa tabbas da tabbas mai girma gwamna ya cika alƙawarinsa. Because ya riga ya ware kuɗin da za a kashe zunzuruttu. Lokaci kawai ake jira. Sai kira na biyu ko kuma godiya na biyu, suna son ita wannan ƙungiya ta kalli abu guda biyu. Wannan abu guda biyu shi ne ta kalli 'yan dambe kanta. 'Yan damben nan da suka shafi kudu da Gurmaɗa da Jamus kan abu guda biyu. Na farko, kun ji an yi muku maganar shaye-shaye. Shaye-shaye kun san yadda yake, shi ne breakdown ɗin da yake kashe komi da komi na matasa a wannan rayuwa. Saboda haka muna son wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari ta haɗa kanta da mu da masu gidan dambe domin a magance wannan abu. Ba wai nan Katsina kaɗai ba, a'a, a jihohin Arewa gabaki ɗaya da Najeriya duka. Domin mun samu haka, mun ci ma ƙuduri babba guda ɗaya. Sai na uku, abin da nake son wannan ƙungiya ta yi shi ne ta yi scouting, aje agents duk inda suke a Arewa, da dambe ya fi ƙarfi a Arewa. Ta yi scouting da philanthropists waɗanda suke taimaka ma ƙasa ta Hausa, especially ga wannan wasa. Domin ƙungiya ba ta yiwuwa sai da kuɗi, kuɗin nan kuma sai da kuɗin shiga. Kuɗin nan da za ku ba da ba za su isa ba ku yi magance wasu abubuwa. To amma akwai philanthropists waɗanda suka ga dama suka amince za su taimaka, to insha Allah ƙungiyar za ta wuce inda ake tsammani, kuma za ta kai inda ake tsammani, kuma za ta biya buƙata. Wannan kira shi ne muke so in yi muku, kuma kamar yadda muƙaddashin darakta ya faɗi, mu ya kamata ku duba ku gani, ba sai wani ya ce ku sa shi a cikin ƙungiya ba. A'a, kun san akwai contribution da zai yi, to ku sa shi kawai da the only thing da za ku yi, ku kira shi, wani ka shiga cikin ƙungiya with authority. Saboda haka tabbas ya shiga domin goyon bayan shi da wani abu da zai yi. Da fatan Allah zai mana jagora duka gaba ɗaya. Allah ya sa wannan taro da aka yi shi lafiya, a tashi lafiya. Sannan da muna alfahari da kai da girma ciyama da ka kullo daga gare mu, mu Katsinawa. Kuma insha Allah za mu nuna ma cewa kai ɗanmu ne, ɗan uwanmu ne, ubanmu ne, kakanmu ne. Kuma za mu ba ka goyon baya 100%. Da fatan Allah zai maka jagora. Allah ya sa.
Jama'a, assalamu alaikum. Wato gaskiya saboda Allah, tun shigowa ta nan da muka gaisa da mutane, na kalli fuskokin mutanen da na samu natsuwa yadda na ɗauki abun ma da na zo na kalli mutanen da ke wurin nan, sai na ga ya wuce da na ɗauke shi a raina saboda kallon mutanen da na gani a wannan wuri. Kamar yadda aka ce quality ya fi quantity, to mu Katsina muna da shaida, muna da zarra akan duk abin da za mu yi muke na ɗaya a koma mene ne a Najeriya, ba inda aka ce ba ta kuma ta ba. To shi yasa mu namu komi namu daban yake, komi namu na musamman ne. So daɗin da na ji duk bayanan da ake yi, akwai wakilin kwamishina gashi yana zaune yana jin duk abin da ake yi, ga wakilin darakta yana zaune yana jin duk abin da ake yi. Kuma kamar yadda aka yi maganganun nan, kamar ana yi ne a gabansu, za su je su kai wannan saƙo.
Kuma muna alfahari da cewa mai gida gwamna ya initiating wani abu wanda duk Najeriya ko kuma duk duniya ba a taɓa yin shi ba game da dambe, sai ta Katsina za a fara yin shi. Alhamdulillah. Za mu ɗaga hannu, za mu yi alfahari akan haka. Wannan zai sanya wasu jihohi su kwaikwayi abin da suka ga jihar Katsina sun yi. Tunda ana ɗaukar 'yan dambe mutanen banza kaza marasa sana'a, to sai shi duk ya ɗauke su matsayin masu sana'a ya inganta rayuwarsu. Shi zai sanya mutum malami mai makaranta a zuwa ɗauko ɗan shi ya ce je kai dambe, saboda ganin cewa an tsaftace sana'a. Wannan abun zai sanya mutane su samu ƙwarin gwiwa da natsuwar cewa eh lallai jihar Katsina tana ƙirƙiro wasu abubuwa waɗanda suka sha bamban da wasu jihohi. Alhamdulillah. Sai na biyu, duk wanda zai yi wani abu yana kwaikwayon Katsina, musamman misali in ka zo gidan damben Katsina, wannan gurin ne, wannan arewa, wannan kaza ne, za a ga ana dambe kamar za a faɗa da juna supporters ana wannan, amma da an tashi damben nan za a kowa rungume kowa, ana ta wasa, ana ta dariya, ana ta raha. To abubuwa ne waɗanda shi da ma damben tun farko haka ya gada. Wannan adawa da wannan abu shi ke kai mutane nishaɗin, nishaɗantarwa, mutane ke samun nishaɗi, shi yasa suke zuwa. Insha Allah, kamar yadda wannan ƙungiya mai albarka, shi ciyaman na damben jihar Katsina ya yi alƙawarin cewa idan zai sanya wannan mota, wannan ƙungiya ita zai ba ta kawo sunayen 'yan dambe waɗanda za su participate cikin wannan competition. To wannan ba ƙaramin recognition ba ne ba shi shugaban damben jihar Katsina ya yi ma wannan ƙungiya. Taron farko da kuka fara a nan jihar Katsina, kuma kun samu wani abu da na tabbatar da sai dai nan gaba, amma ba za ku samu shugaban gidan dambe wanda zai ce ya ba da mota za a kawo waɗanda za su kawo waɗanda za su dambe. Wannan abu ne na musamman muka yi don mu girmama shi mai girma shugaban wannan ƙungiya saboda daga cikin mulki. So wannan wanda kamar da ya bayani ya ce wasu suna cewa kada a yi tunanin ko ɗan Katsina ne a taro a Katsina. To waɗanda za su yi wannan tunanin an goge masa har da cewa dalilin kawo wannan taro a Katsina, to ga ma mota an kawo cewa wannan ƙungiya za ta kawo 'yan damben da za a yi. To za su ba da credit na cewa eh lallai ba ƙaramin tunani aka yi ba har da aka kawo wannan taro a jihar Katsina. Kuma mai girma ciyaman, muna da tabbacin da ikon Allah za ka samu haɗin kai, za ka samu goyon baya a wannan tafiya taka. Duk abin da aka kawo na alheri, in Allah ya dan ne gaba gaba da ikon Allah da haɗin kai da duk abin da ya kamata wanda za a gudu tare a tsira tare. Za ku samu mutanen Katsina, mutane masu da'a, mutane masu kara kamar yadda kuke gani da idanu, mutanen kirki, mutane waɗanda duk inda ka je kana iya alfahari ka tura su, ko baka da za ka tura ka ce wani je kai, ba za ka ci kunya ba insha Allah. Daga ƙarshe, yadda Allah haɗa mu wurin nan, Ubangiji Allah haɗa mu aljanna tare mu baki ɗaya. Ubangiji Allah bai da kowa gidan shi lafiya, abin da ya fi alheri a rayuwar mu Allah ya saba mana. Allah bai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum.
Dalilin da ya sa na ce zan yi maganar nan, akwai ƙalubalen da zai iya fuskantowa, shine zan yi magana inda mai fahimta ta zai fahimci. Kar wasu su yi tunanin wannan ƙungiya mun yi ta don mu dakule wasu ne. A'a, shi yasa aka ce duk inda ka ga mota, in ka je gidan wani za ka ga wanda bai naka. Wannan ƙungiya mun kafa ta damben gargajiya a Najeriya. An kafa ta ba da ni ba, amma na tare da su. Dalilin da yasa na tare tafiyar ta, ni duk abin da na san zan zauna ciki ba taimako ba ganin ɗin ɗan wani, wallahi ma in ina da kuma kawai zaman gidan ne. Saboda duk abin da ba za ka taimaki wani ba a cikin shi, to kawai zai zama kawai ga sunan da kuna taro ne ba tare da ya kamata ba. Inda wannan abu idan muka ɗauko shi kamar muna yi ne wanda Allah baya so. Amma sai Allah ya kawo mana wani abu wanda za mu nema lada, mu taimaki ɗan dambe, mu taimaki gajiyayye na cikinmu, har mu zo mu samu lada.